Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙo gaisuwa ta a gare ku manya-manyan shehunnai da ke cikin wannan gida mai albarka. Ina gaishe kowa da matsayin da Allah ya ajiye shi. Allah ya dafa, Allah ya dafa, Allah ya taimake mu, ya taimake mu don isa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na zo da wata fa'ida ta Ismullahi azim kuma mujarraba insha Allahu ta'ala. A gwada kuma a gani da yadda Ubangiji za a samu abin da ake muradi a kai. Wannan fa'ida ce dai ta Ismullahi azim wanda ake yanka takardu guda 10, wato takasisi. Insha Allahu. Bayani ne gashi nan ya ce komi da komi yake jikin takardar. Insha Allahu sirrin ga za a ga na turo turaruka kusan kala ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kusan kala biyar. Turaruka. To insha Allahu ana yi da wa'annan aikace-aikace, duk wanda ka samu a ciki in dai mai kyau ne, na miskil gazal, zai yi insha Allahu. To wannan sirri ne wanda ake samun turaren miskil al-gazal. Insha Allahu mai watan barewa kenan. Di miski, shine ake samu. Kuma ana yi da turaren juda. Turaren juda wani abu ne, wata aba ce mage, to turaren juda ake da ita insha Allahu. Turaren to na juda ɗin, duk wanda ka samu wannan turaren daga ciki wanda muka nuna, insha Allahu yana yin sirrin. Shi yasa muka ba da fa'idoji na turaruka. Wannan baka samu wannan turaren ba, to insha Allahu za ka samu wannan, sai a gwada sai dai mai kyau insha Allahu. To wannan dai da shi ake fara takasisi irin wannan sirri mai sauƙi. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gashi nan suka yi magana, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Fa'idatu ismillahi azim insha Allahu ta'ala. A jaraba a sami turaren juda, summa tadlubul taqsisi 10 dirhami, summa takardu 10, wa fi kulli waraqati a shafa turaren juda fi jasadi waraqati 10, summa a ɗora takarda ɗaya akan kuɗi, sai a ɗora kuɗi da haka har takarda 10, kuɗi 10 kenan. A naɗe da farin yanki. Wa ba'ada salatul maghrib nafila raka'a biyu, fatiha alam nasharha, wasani fatiha ijaja a nasrullahi. Wa ba'ada a sami dutsen guga, dutsen guga na wuta, da wuta a cikinsa. A goga ana karanta wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila adadin. Wal maghrib ilal isha'i, wa ba'da salatil isha'i a buɗa kun bi idnillahi. To ya ce sirrin ya yake kenan na karanta. To shi da yadda Ubangiji abin da ake so, na karanta takardar ce ta take insha Allah. To ana samun farin kyalle. Idan aka samu farin kyalle sai a shimfiɗa shi a ƙasa. Aka shimfiɗa shi a ƙasa sai a samu takardu daidai kuɗin da kake da buƙata da ka yanka guda 10. Sai ka samu takardu daidai kuɗin da ka yanka shi ma guda 10. Kaga ya baka da takardun da kuɗin guda 20 kenan. To haka ake yi, sai ka sami turarukan nan daga cikin wanda ka samu ko turaren juda ɗin. Insha Allahu sai ka shafi kowace takarda sai ka goga ma wannan turaren insha Allahu. Haka ake yi, haka ake yi insha Allahu. Kowace takarda haka ake yi, a shafa mata wannan turare. Kowace takarda haka ake shafa mata gaba da baya. To bayan an shafa mata sai ka samu kuɗin sai ka ɗau guda ɗaya sai ka ɗora a kan ƙyallen, sai ka ɗau takarda ka ɗora a kan kuɗin. Ya zamana kuma ka daidaita kuɗin, kar ya zama zamana duk iri ɗaya sun fito, ya zamana bayan ya fito ko ina ya fito, an san dai an gane yacce ake ɗora takarda saman kuɗi, yacce komai zai fito ba wai iri ɗaya ya fito ba. Ya zamana gaba da bayan ko ina ya fito yacce ake da buƙata. To haka ake ɗora su. Kuɗi kan takarda, takarda kan kuɗi, haka step by step haka ake yi. Ana ɗorawa, ana ɗorawa, to har da haka har su ƙare ɗorawa. Da ka ɗora Sai ka naɗe su da farin ƙyallen nan. In ka naɗe su da farin ƙyallen nan, sai ka ajiye su. In ka ajiye su, lokacin da aka yi sallar magariba, daman ka tanaji dutsen guganka da wuta. Ka tanaji dutsen guganka da wuta a ciki insha Allahu. Ka tanaji dutsen guga. To da yardar Ubangiji, daman ka zuba wuta kar tayi yawa, kar tayi kaɗan. Don wani sa'in in ka zuba wuta da yawa, to kuɗin za su irin duhu ko ka ga sun yi wani kala. Ya zamana wutar za ta ishe ka har ka ƙare daga wajen magariba zuwa isha'i. To haka ake yi insha Allahu. Sai kana gogawa. To da bacin ka zuba, kana idar da sallar magariba, sai ka ɗora wannan dutsen gugan da ka zuba wuta a kan ƙyallen nan da ka naɗe kuɗin. Sai ka zauna, daman ka idar da sallah. Sai ka idar da sallar magariba. Sai ka yi nafilarka. Sallah raka'a biyu, Fatiha, Alam Nashraha, Fatiha, Iza Ja'a. Bayan sallama sai ka istighfar 100, halala 100, salatin Annabi 100. Sai ka fara goga wannan dutse na wuta akan wannan kuɗin. Kana karanta wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadun, ala Muhammadun, Muhammadun Rasulullah. Haka ake yi. Babu adadi har sai ka ji an kira sallar isha'i. Kana ji an kira sallar isha'i, to shikenan. Daga nan za ka je ka yi sallar isha'in ka, ka dawo. Kana dawowa sai ka buɗe da kun bi iznillah. To da yardar Ubangiji kana buɗewa insha Allahu, in dai ka samu wannan turaren daga ciki mai kyau, to za ga duk sun koma, wannan takardun sun koma kalar wannan kuɗin insha Allahu. Wannan kuma sirri ne mujarrabi. Mun kawo shi hadiyya fi sabilillahi ga 'yan uwa su amfana. Mai magana ɗan ƙanƙanin almajirin nan naku Abubakar, wanda ke zaune a Kano. Lambar waya 070 66 55 60 41. Allah ya sa mu dace. Suke yi da wannan turaren. Amma gaskiya mafi a'ala mai kamar bare wannan ya fi. Na jan nan shi ma akwai wanda ya ce ya yi da shi. Shi ma wancan akwai wanda ya ce ya yi da shi. Insha